Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, ga cikakkun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana dalilan da ya sa aka samu tsaiko a wajen rabon kayan abinci a ƙasar. Ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙabawa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso tare da gayyatar su teburin sulhu. 'Yan sanda sun kai ɗauki wata katafariyar kasuwar abinci bayan da matasa maza da mata suka farwa kasuwar da nufin kwasar abinci. An kashe mutum guda cikin bakwai bayan da 'yan bindiga suka karɓi naira miliyan 20 tare da barazanar hallaka sauran muddin ba a cika musu naira miliyan 230 ba. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Asabar 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labarin kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana dalilan da yasa aka samu tsaiko a rabon kayan hatsi da gwamnatin tarayya za ta raba. Tinubu ya ce za a yi rabon ne a wasu daga cikin wurare a ƙasar. Shugaban, wanda mai bashi shawara na musamman akan yada labarai Bayo Onanuga ya magana a madadinsa, ya ce ba da jimawa ba za a raba kayan abincin don rage raɗaɗi. Ma'aikatar aikin gona a Najeriya ta ce za ta raba kayan hatsi da suka kai tan 42,000. Daga cikin kayan hatsin da za a raba akwai masara da gero da kuma sauran kayan abinci. Onanuga ya ce hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya ne ma ita ce take da alhakin raba kayan abincin wanda za a yi a ƙarƙashin sawun ya idanunta ba da jimawa ba. Sannan gwamnatin za ta samar da tan 60,000 na shinkafa wanda za ta raba wa 'yan ƙasar. Ya ce gwamnatin za ta samar da shinkafar daga kamfanonin sarrafa shinkafa don rabawa kuma kyauta. Dukkanin kayan abincin da za a raba kyauta za a bayar da su kamar yadda ya bayyana. Jami'an tsaron 'yan sanda da hukumar tsaron fararen hula a Plateau sun kai ɗauki bayan da wasu ɓata gari suka yi yunƙurin ɓalle kasuwar kayan abinci. Matasan da ba a san ko suwaye ba sun yi yunƙurin fasa katafariyar kasuwar bayan kayan abincin ta 'yan kalli tare da sace kayan abincin. Maza da mata sun farwa kasuwar ne da misalin ƙarfe 8 na daren jiya Juma'a. Wani shugaban 'yan kasuwar a jihar mai suna Alhaji Jamilu Kabiru ya tabbatar da faruwar haka, wanda ya ce sun yi gaggawar sanar da jami'an tsaro. Ya ce tun da farko sun samu labari cewar wasu ɓata gari za su farwa kasuwar tare da sace kayan abinci. Sai dai ya yi mamakin ganin yadda kasuwar ke daidaita farashi, wanda hakan ya sa mutane ke shige da fice don yin sayayya a cikinta. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ya tabbatar da faruwar haka, wanda ya ce tuntuni jami'an tsaro suka kai ɗauki tare da daƙile yunƙurin. Gwamnatin jihar Katsina ta kafa wani kwamiti da zai yi duba dangane da hauhawar kayan masarufi da kuma samar da daidaito a jihar. Mataimakin gwamnan jihar Faruk Lawal Jobe shine ya kaddamar da kwamitin mai mutane 27. An kaddamar da kwamitin ne a ranar Alhamis da nufin dakatar da hauhawar kayan masarufi, gano wuraren da aka ɓoye kayan abinci ba bisa ƙa'ida ba da kuma daidaita farashin kayan abinci. Kwamitin ya ƙunshi shugabannin addinai, shugabannin gargajiya, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyar direbobi ta ƙasa reshen jihar. Haka kuma za a kula da zirga-zirgar da kayan abinci tare da tabbatar da cewar ba a ƙara farashinsa ba ba tare da wani dalili ba. Hakan na zuwa ne bayan da mutane ke fama da tsadar rayuwa da yunwa, wanda ya sanya a wasu jihohin ma aka yi zanga-zanga a kai. Masu kallo, labarai kuke kallo. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok duka a Matashiya TV. Idan kuma kuka leƙa shafin X wato Twitter @'yanmatashiya. Haka kuma kuna da damar karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bayyana mana abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku dakace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin rabin ilimi, Shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙabawa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. Ƙungiyar ta ce ta yi haka ne don buɗe ƙofar samar da daidaito da kuma gabatowar watan azumin Ramadan. Kuma an ɗage takunkumin da aka ƙaƙabawa Gini Bisau, sannan ta buƙace su da su zo don zama a teburin sulhu. A wani zama da shugabannin ƙasashen da ke ƙarƙashin ECOWAS suka yi a yau a Abuja, zaman ya mayar da hankali ne kan ƙalubalen da nahiyar ke fuskanta. Shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya ce matsalar da nahiyar ke fuskanta abu ne mafi muhimmanci a gare su, wato abu mafi muhimmanci a gare su shine samar da haɗin kai. Ya ce haɗin kai da suke fata shine zai samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma bunƙasa arzikin a ƙasashen. Ƙungiyar ta mayar da hankali ne akan batun ficewar da ƙasashen uku suka yi wanda ya ɗauki hankalin duniya. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso dai na ƙarƙashin mulkin soji wanda suka fice daga ƙungiyar bayan zaman da suka yi tare da cimma matsaya. Batun ficewar ƙasashen ya girgiza ƙungiyar ECOWAS, wanda ko a taron shugabannin ƙasashen Afirka da aka yi a Habasha sai da aka tattauna a kan batun. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun lalata turakun wayar lantarki a jihar Yobe. An lalata turakun guda biyu da ke ƙauyen Kasaisa a kan hanyar Damaturu zuwa Gujiba. A safiyar Juma'a ne dai suka yi aika-aikar wanda hakan ya sanya mutane cikin duhu. Wannan dai shine karo na biyu cikin watanni 3 wanda a baya ma makamancin haka ya jefa jama'a cikin duhu. Jami'an tsaron Operation Lafiya Dole sun tabbatar da haka ta bakin mataimakin jami'in hulɗa da jama'a Kaftin Shehu Muhammad. Ya ce abin takaici ne yadda lamarin ya faru, lamarin da ya sa mutane ke yin kira don ganin an baiwa dukkanin hanyoyin samar da lantarki kariya tare da isasshen tsaro. Bayan biyan naira miliyan 20, 'yan bindiga sun kashe guda cikin waɗanda aka biya kuɗin fansarsu a Abuja.
An yi garkuwa da mutane bakwai a yankin Kaduru da ke Abuja a ranar 28 ga watan Disamban shekarar 2023 da ta gabata. Bayan yin garkuwa da mutanen, 'yan bindigan sun buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 290. Wani mazaunin garin ya shaida cewar 'yan bindigan sun kira su jiya Juma'a tare da shaida musu cewar sun kashe guda cikin waɗanda suka kama, sannan suka yi barazanar hallaka sauran mutanen muddin ba su cika musu kuɗin da ya kai naira miliyan 230 ba. Daga cikin mutanen da ke tsare a hannun 'yan bindigar akwai mace mai juna biyu da maza biyu, sai ƙananan yara biyu da kuma jariri na watanni. Bayan tuntuɓar jami'an 'yan sanda a Abuja, sun ce ba su da masaniya a dangane da haka. Duka-duka iya labaran kenan. A madadin duka na abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.